Majalisar Wakilai ta umarci kamfanonin BUA da Dangote su bayyana a gabanta don amsa tambayoyi kan zirarewar kuɗaɗen harajin gwamnatin tarayya. Kamfanonin siminti na BUA da Dangote na cikin jerin kamfanoni masu zaman kansu da cibiyoyin gwamnatin tarayya 113 da za su amsa tambayoyi kan wannan lamari. Shugaban kwamitin binciken kuɗaɗen jama'a na majalisar, Bamidele Salam, ya sanar cewa shugabannin kamfanonin ko manyan akantocinsu ne za su hallara domin amsa tambayoyin. Bamidele Salam ya ce binciken zai mayar da hankali ne kan rashin biyan kuɗaɗen haraji ga gwamnati, rashin bin ƙa'idoji da doka ta shimfiɗa wajen biya, da kuma zirarewar kuɗaɗen. Ya ce binciken zai fara ne daga ranar 30 ga watan na Yuli zuwa 8 ga watan Agustan 2024, kuma majalisar za ta yi tsatstsauran hukunci kan duk kamfanin ko cibiyar gwamnati da ta ƙi amsa gayyatar. Sanarwar ta ce ana buƙatar kamfanonin su zo da duk takardun da ake buƙata. Bankunan First Bank, Zenith Bank, Guaranty Trust, Access Bank, Polaris, FCMB, Fidelity da Keystone na cikin masu amsa tambayoyin.